إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah za mu ɗora a kan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Ma'ida. Satin da ya wuce mun yi karatu zuwa ƙarshen aya ta 109, faɗin Allah Maɗaukakin Sarki: yau mai yajma'ullahu rusula fa yaqulu ma za ujibtum. Ranar da Allah Subhanahu wa ta'ala zai haɗa manzanninsa baki ɗaya, sai ya ce musu, me aka amsa muku? Wani martani al'ummarku suka muku lokacin da kuka kiraye su zuwa ga Allah? Sun karɓa ko ba su karɓa ba? Mun yi dogon bayani game da tsayuwa a gaban Allah Subhanahu wa ta'ala. Ayoyin da suka rage tattaunawa ce da Allah Subhanahu wa ta'ala zai yi tambayoyi ma Annabi Isa alaihi salatu wassalam a ranar alkiyama. Wannan ayan, Allah ya ce duka manzannin zai tsaye da su ya tambaye su ne aka amsa musu. Kuma sai ba mu misali ga yadda ta kance da Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wadda wannan duka yana tabbatar cewa wannan abin zai faru, zai faru, zai faru, wannan abin zai faru. Za a tsaye da kowa a yi mishi tambayoyi. Za a ma mutum tambaya akan kansa da kansa, cikin tambayoyin da suka shafi kansa, hatta shekaru da Allah ya ɗiba mishi a rayuwa, Allah sai zai ce mishi bayani a me ya ƙarar da waɗannan shekaru. La tazulu qadama ibn Adam yawmal qiyamati min inda rabbi hatta yus'ala an khamsin. Kafafun bawa guda biyu ba za su gushe a gaban Allah ba ranar alkiyama. Daga cikin tambayoyin da za a mishi, Annabi ya ce akwai waɗansu tambayoyi guda biyar. An umrihi fi ma afnahu, shekarunsa da Allah ya bashi rayuwarsa, Allah zai ce mishi bayani a me ya kare su. Shekara 40 ne, shekara 30 ne, shekara 50 ne, 60 ne, 70 ne. Allah zai tambayi mutum ya ce ya mishi bayani a me shekarun nan suka kare. A wata riwaya, an jasadihi fi ma'ablahu. Jiki idan shekaru suka shiga, ba fatar takan yi yaushi ba haka ta nannaɗe? To Allah zai tambayi mutum, me ka yi har ka tsufa? Me ka yi fatar ka ta yawa ta yi laushi? Ka yi bayani. Kamar yadda muka karanta, 'yan uwa, ba abin da ka yi ba, Ba abin da ka yi ba, abin da ba ka yi ba ma da a tambaye ka. Mun karanta wannan hadisin Muslim, hadisin Abu Huraira, inna awwalan nasi yuqda alaihim yawmal qiyama. Mutanen da za a fara hukunci a kansu, za a yi launching wuta da su a ranar alkiyama. Na farko, rajulun istushhida, wani ne da ya mutu a wajen shahada, yaƙi aka yi mutu a gun yaƙi. Fa'utiya bihi, za a zo da shi gaban Allah ranar alkiyama. Fa'arrafahu ni'amahu fa'arafaha, Allah zai tunasar da shi ni'imomin da ya mishi kuma ya tuna. Kaga ita ni'imar ba wani abu tukunna ake jira kai da ita ba, za a tambaye ka da aka baka kaza mai kai da shi. To balle kuma abin da already ka riga kai. Jama'a mun fahimta? Za a tuna mishi jarumta da Allah ya bashi, ƙarfi da lafiya, kazar-kazar. Na biyu, za a kira mai ilimi ne da Allah ya bashi ilimi, shi ma a tambaye shi. Da wadda Allah ya bashi dukiya, a ce me kai da dukiyar, shi ma duk zai yi wa Allah bayani. Na gina gida a waje kaza, na gina gida a waje kaza, na sayi fili a waje kaza, na gina masallaci a waje kaza. Duka in ya samu pass mark sai ya wuce. To waɗannan abubuwan gaskiya ne, mai hankali shi yake shirya musu. Amma dai za a tambaye ka, za a tambaye ka, domin Allah sai da ya rantsuwa. Fawar rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malu. Allah ya ce annabi, na rantse da Ubangijinka sai na tambaye su kakaf tasu akan abin da suka aikata. Kai kuwa ai za a yi tambaya. To Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. Ibn al-Qayyim yana cewa hankali ba shine iya wanke riga ko neman kuɗi ko kaza ko kaza, wannan ba shi ba ne hankali. Hankali shine mai hankali ya iya gano abun da zai cutar da shi daga abin da zai amfanar da shi. Wannan shine matakin hankali na farko. Shi yasa idan aka tura yaro makaranta sai je ya tsaya yana wasa, sai a ce baka da hankali, domin ya bar abin da yake da amfani ya tsaya akan abin da bai da amfani. Ka iya gano wannan abun zai cutar da kai, wannan abun zai iya amfanar da kai. In har ba za ka iya gane abun da yake da cutarwa daga mai amfani ba, to ina hankali? Na biyu ya ce, ko da kuma kana iya gano abu kaza mai cutarwa ne, abu kaza mai amfanarwa ne, kana iya rarrabe su, amma kuma ba ka iya jan kanka ka tilasta ma kanka bin mai amfanin, kuma ba ka iya tilasta ma kanka barin mai cutarwan, ya ce ba ka da hankali. Ka gano abu kaza, ka gano, ka sani, ba ka da kokonto matsala kaza akwai rikici in an kwanta a kabari, ka gano, to amma baka bari ba. Ba da wasa ba ne, ka san da gaske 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 ne. Annabi ya ce ɗaya daga cikin abun da ke ingiza masifar kabari wa mutum in ya mutu, annabi ya ce annamimanci. Shi ne ɗaukan magana daga nan kai can, daga nan kai can, daga nan kai can. Wani ne sun yi saɓani da matarsa, wataƙila ka san me ya faru, so ina ruwanka? Kai baka saɓani da tarka ne? Ba ruwanka. Amma ka ɗauka ka je ka ɗau, ashe wani tsakaninsa da matarsa kaza ne, to me shigar da kai in ba neman fitina ma kanka ba? Rigima nawa kai da matarka? Kai musu addu'a, kai musu fatan alkhairi. Maganar ba mai daɗin ji ba ne, ba abin yaɗawa ba ne. So duk abin da ka tabbatar zai cutar da kai, annabi ya ce yana daga cikin abin da ke girmama azaban kabari, yawo da annamimanci. To hankali shine mutum ya gano abu, sirrin karatu kenan, ka gano abubuwa na shari'a daga na ɓata, ka bi shari'ar, ka kauce wa ɓatar, kuma ka ci gaba da neman taimakon Allah akan haka. Wannan shine. Allah ya samu dace. To za mu tashi a farkon aya ta 110. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني.
Allahu akbar.
وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين.
Allah madaukakin sarki ya ce, idh qala Allah, ka tuna lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya Isa ibn Maryam, ya kai Isa ɗan na Maryama. Kiran farko da Allah ya yi wurare da yawa haka Ubangiji yake kiransa don ya tabbatar maka ba Allah ba ne kuma ba ɗan Allah ba ne. Ɗan waye? Allah ya ce ɗan na Maryama. Idh qala Allah, Allah ya ce ka tuna lokacin da Allah ya ce, ya Isa ibn Maryam, ya kai Isa ɗan Maryama, uzkur ni'imati alaika. Allah ya ce ka tuna ni'imomin da na yi gare ka. Jama'a muna fahimta? Wannan yana daga cikin tsari na Allah. Idan zai hana ka wani abu, ko zai umurce ka da wani abu, ko zai nusar da kai wani abu, saboda kar ka ga girman abun da zai hana ka ko ya umurce ka, sai ya tuna maka ni'imomin da ya maka. Jama'a mun fahimta? Za ga irin wannan kiran da yawa a cikin Alkur'ani. Ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum alal alamin.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
A wani gusi ce ya ayyuhal ladhina amanu zkuru ni'matallahi alaikum iz ja'atkum junudun.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا.
Wani gusi ce wadhkuru ni'matallahi alaikum wa mithaqahu alladhi wathaqakum bihi idh qultum sami'na wa ata'na.
واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور.
To wurare da yawa cikin Alkur'ani haka Allah ke kira. In zai nusar da kai zuwa ga wani abu sai ce ka tuna ni'imomin da ya ni'imtar da su a kanka. Saboda lokacin da ka tuna girman Allah da girman ni'imomi da Allah subhanahu wata'ala ya ni'imtar da su a kanka, na farko za ka fahimci Allah yana son ka, Allah yana ƙaunar ka, rahamar Allah ta isa gare ka. Ba zai nusar da kai ya nuna maka wani abu da za ka yi ka cutu ba, ba zai kuma hane ka wani abu da zai amfane ka ba. Ya Isa ibn Maryam, Allah ya ce ya kai Isa ɗan na Maryamu, uzkur ni'imati alaika, ka tuna ni'imomin da na ni'imtar da su a kanka, wa ala walidatika, kuma ka tuna ni'imomin da na yi wa mahaifiyarka. Nana Maryama kenan ko? Nana Maryama mahaifiyarta Allah ya ba da labarin ta a cikin suratu Ali Imran. Malamin tafsirin Alkur'ani suka ce ta ɗauki dogon zamani ba ta haihu ba. To amma duk lokacin da ta ji wani al'amari na addini, Wani al'amari na taimakon addinin Allah, tsayuwa akan tafarkin Allah, sai ta dinga burin ina ma ta haifi ɗa ya zo ta yi tarbiyyarsa, ya yi hidima wa addinin Allah. Burin da ake yi kenan. Haihuwa kina da burin cin gado, ɓata lokacin ki ne. A'a, ki burin ki haifi ɗan da ubansa da al'umma duk da su more shi. Yaushe za ki zauna kina tarkon gadon ubansa? Me gadon ubansa zai yi miki? To ita burinta shine ta haifi ɗa wadda zai zam gwarzo tsayayye akan hidima ma addinin Allah. Kullum tana wannan fatan. Rannan kawai sai ta samu juna biyu. Lokacin da ta ganta da juna biyu sai ta yi bakance, sai ta yi sadaukarwa. Idh qalat imra'atu Imrana.
إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin.
فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Allahu akbar. Idh qalat imra'atu Imrana, Allah ya ce ka tuna lokacin da matar Imrana, ita ce mahaifiyar Nana Maryama. Imran din shine baban Nana Maryama. Ba akwai suratu Ali Imran ba? To babanta kenan. Idh qalat imra'atu Imran rabbi, tace ya Allah, inni nazartu laka ma fi batni muharraran. Allah, na sadaukar maka, na yi bakancan abin da ke cikina. Allah, na sadaukar maka da shi ya zama ‘yantacce. Idan na haife shi, Allah, bani da bukatan ya mun komai sai dai hidima wa addininka. Abin da ke cikin, ta ce Allah na baka shi, na sadaukar da shi. Kai kawansa, kazar-kazar ɗinsa, kawai gina addini, ciyar da addinin musulunci gaba. Fataqabbal minni, tace Allah ka amsa mini, innaka antas samiul alim. Allah kai mai ji ne, Allah kai mai ilimi ne. Falamma wada'atha, lokacin da ta zo ta haifi na Maryama, sai ta ga ya mace ta haifa. Qalat rabbi, tace ya Allah, inni wada'atuha untha, Allah gashi mace na haifa. Wallahu a'lamu bima wada'at. Allah ya ce shine mafi sanin abin da ta haifa. Walaysa dhakaru kal untha, tace amma Allah mace ba kamar namiji take ba. Mace kamar namiji take? Ina buga muku misali. Yanzu kaga duk taron matan nan da ka gani, inda za a samu karnuka biyu a bakin gate ɗin makarantar nan, zai iya hana su fita. Duk wacce ta zo in yi haushe ta koma. Amma yanzu mu karnuka rasa na mu fita. Ai wani ma in an bashi karen zai kama ya tafi da shi. Walaita zakaru kal unsa, tace namiji ba kamar mace ba ne, kazar kazar ɗinsu ba ɗaya ba ne. Wa inni sammaituha Maryam, tace to Allah na raɗa mata suna Maryama. Wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Allah ina neman tsari a gunka, ka tsare mini Maryama da zurriyarta daga shaytan jefaffe. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin. Allah sai ya karɓi wannan kyautan karɓa cikin karamci, kyakkyawan karɓa. Wa ambataha nabatan hasanan, ya tada Nana Maryama tashi mai kyau.
Wa kaffalaha Zakariya, Annabi Zakariya shi ya rene ta. Kullama dakhala alaiha Zakariya almihrab, duk lokacin da Zakariya ya shiga wajen ibadanta ya same ta, domin an keɓance mata sashinta a cikin Baitul Maqdis, domin lokacin da ta taso sai mahaifiyarta ta kai ta wajen Annabi Zakariya, kuri'a aka yi, Annabi Zakariya sai ya zam shine wadda zai reni na Maryama. Ta ce to dama alkawari ne hidima ma addini za ta yi, gata nan ko sharan masallaci ko wani abu da ya ta yi. Kullama dakhala alaiha Zakariya almihrab, duk lokacin da Annabi Zakariya ya shiga wajen ibadanta, waje da inda harizqa, sai ya samu abinci iri-iri na gidan aljanna. Kala ya Maryam, sai ce ya Maryama, anna laki haza, ta ina kika samu wannan? Kala ta ce min indillah. Qalat huwa min indillah, ta ce daga wajen Allah ne. Allah kuma sai ya ce inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. An mata ni'ima ko ba a mata ba? Shine Allah ya ce wa Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ka tuna ni'imar da muka yi wa mamarka. Ba annabiya ba ne ba, ba annabiya bace ba, ba annabiya bace, amma mala'ika Jibril ya zo sun yi magana da ita. Wadhkur fil kitabi Maryama idh intabadhat min ahliha.
مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا.
Allah ya ce wadhkur fil kitabi Maryama, ka karanta wa al'ummar ka kissar Nana Maryama a cikin Alkur'ani. Cewa a karanta mana kissar ta a cikin Alkur'ani daraja ne ko ba daraja ba ne? Sannan a samu sura sukutum da guda a Ƙur'ani, Suratu Maryama, daraja ce ko ba daraja ba ce? Daraja ce. Idhin tabazat min ahliha makanan sharqiyya, Allah ce lokacin da ta fita daga cikin masallaci wajen bautanta, ta ɗauki hanya ta yi gabar. Malamai suka ce ko ta je biyan bukatanta ko ta je dai wani abu da ya shafe ta. Izin tabazat min ahliha makanan sharqiyya fattakazat min dunihim hijaba, har sai ta shiga hijabi tsakaninsu da ita, ma'ana ta yi nisa inda ba a ganinta, tana kaucewa daga ganin mutane. Allah ya ce fa arsalna ilaiha ruhana, sai muka aiko mata ruhinmu, shine mala'ika Jibril. Fatamathala laha basharan sawiya, sai ya rikida ya zo mata a matsayin matashi kyakkyawa. Lokacin da ta ga mala'ika Jibril ya tinkaro ta amma a sifa na matashi kyakkyawa, ba akwai wata rikida da ya zo wa Annabi a majalisinsa ba? Ittala alaina rajulun shadidu bayadi siyab shadidu sawadi shar. Tana hango shi ya nufo inda take. Qalat, sai ta ce mishi inni a'udhu birrahmani minka, ina neman tsarin Allah mai rahama da kai, in kunta taqiyan, in kana tsoron Allah kar ka iso inda nake. Yar halal kenan. Ai wacce ta san kimar kanta, ta san kimar zurriyarta da za ta haifa, ba wadda zai tsare ta a hanya ta tsaya ta yi magana da shi. Duk wacce ta san mutuncin ubanta, ta san mutuncin uwarta, ta san mutuncin addini, ta san mutuncin kanta, kuma take neman mutunci ma 'ya'yanta, ba wadda zai tsaye da ita akan titi ta tsaya ta yi magana da shi. Idan yana son ki, ya nemi babanki. In yana son ki, ya nemi gidanku. Titi gidanku ne? Amin. Jama'a mun fahimta? Qalat, tace inni a'udhu birrahmani minka, ina neman tsarin Allah mai rahama da kai, in kunta taqiyan, in kai mai tsoron Allah ne. Tace ka koma, kar ka iso inda nake. Kada sai ce mata innama ana rasulu rabbiki, ni fa manzo ne daga Allah.
Ɗan aike ne daga Allah. Li ahaba laki gulaman zakiya. Allah ya aiko ni ne in baki wani ɗa tsarkakakke. Qalat, ta ce, anna yakunu li gulamun walam yamsasni basharun walam aku baghiya. Ta yaya za ka yi min maganan ɗa? Ban taɓa, wani namiji bai taɓa kusanta ta ba, ni ba karuwa bace ba. Ya za a yi haka ya faru? Jama'a, mun fahimta? Allah ya mata ni'imomi ko bai mata ni'imomi? Ya mata. To Allah ya ce ma Annabi Isa alaihi salatu wasalam, uzkur ni'mati alayka wa ala walidatika. Ka tuna ni'imomin da na maka. Ni'imomin su ne yanzu da mu karanta su, kuma ka tuna ni'imomin da muka yi wa mahaifiyarka. Yana daga cikin godiya da ake wa Allah, ka yi godiya ma Allah hatta akan ni'imomin da ya ma iyayenka. Eh, ka tashi baka samu babanka ɗan iska ba ne, ka yi godiya ma Allah akan haka. Duk inda ka je za ka faɗi sunan ubanka baka ɗarɗa. Ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Ni'ima ce. Kai kuma ka yi rayuwa don samar ma 'ya'yanka wannan mutuncin. Duk inda za su shiga su ce su 'ya'yanka ne, baka tozarta su ba. Eh, can ina jin Suratul Ahqaf ne, rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati.
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا، حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي.
Dan arziki kenan.
أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي.
Inni tubtu ilaika.
إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Allah yana bayani akan 'ya'yan arziki shiryayyu wadda suka dace a rayuwa. Daga cikin lafuzansa, rabbi auzi'ini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Allah ka mun ilhama na kalmomi da zan yi yabo da godiya da jinjina ma ni'imomin da kamun da kuma wadda kama mahaifana. Duk abin da za ka yi a rayuwa, duk abin da za ka yi a rayuwa, ka dinga lura da me zai je ya dawo. Akwai abin da in kai kuskurensa, to ɗanka ko a cikin abokai ba zai iya zama ba, ‘yarka ko a cikin ƙawaye ba za ta iya zama ba. Duk abin da za ki yi, ki dinga lura. Kar ki yi abin da za ki ba da ‘yarki a tsakanin ƙawayenta ko ‘ya'yanki a tsakanin ƙawaye. Kwanaki can aka kama waɗansu mata a kasuwa sun je sata a cikin shago. Ta cuci 'ya'yanta ko bata cuce su ba? Ta cuce su. Mamansu ne, ga ta nan mamansu ne, tana da 'ya'ya sun kai takwas. Ta ɗebi zannuwa ta sa a cikin hijabinta ta ɓoye, an kama ta. Yanzu wannan 'yartan ko kishiya ta zage ta, ta isa ta rama? Haka ne, duk abin da za ka yi a rayuwa ka dinga tunanin me zai je me zai dawo. Allah ya samu dace. Idh ayyadtuka bi ruhil qudus, ya ce yayin da na karfafe ka da Ruhul Qudus. Ruhul Qudus shine mala'ika Jibril. Allah ya sanya ma Annabi Isa alaihi salatu wassalam mala'ika Jibril ya zama mataimaki mai ƙarfafa gare shi. Mala'ika Jibril ya zama tamkar aboki ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ko waɗansu tafiye-tafiye da zai yi, mala'ika Jibril yana tare da shi. Allah ce ka tuna wannan ni'ima da na ni'imtar da ita a gare ka. Idh ayyadtuka bi ruhil qudus, na karfafe ka da ruhul qudus, shine na karfafe ka da mala'ika Jibril. Tukallimun nasa fil mahdi wa kahala, sannan kana magana da mutane tun kana cikin zanin goyo har lokacin da ka manyanta shekaru suka cin maka. Allah ce na maka wannan ni'ima, ita ma ka tuna ta. Mun karanta a suratu Maryam yadda Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya fara magana tun yana zanin goyo, yana jariri a lokacin da aka haife shi. Kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya? Qala ya ce inni
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا وسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Wassalamu alayya.
والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى ابن مريم.
Zalika Isa ibn Maryam.
قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Lokacin da aka tuhume ta ta yaya ta samu jariri, ta yaya ta yi ciki har ta haifi ɗa, ta yi bayani. Fa asharat ilaihi, ta nuna musu jaririn, ta ce ku tambaye shi. Ƙalu suka ce kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, ta yaya za mu yi magana da jaririn da yake cikin zanin goyo, ɗan fititi, ɗan ƙarami, ta yaya za mu yi haka? Kala sai ce musu inni Abdullahi. Maganar Annabi Isa ta farko a duniya cewa ni bawan Allah ne. Kala ya ce inni Abdullahi, ni bawan Allah ne. Ataniyal kitabu wa ja'alani nabiyyan. Allah ya ban littafi, ma'ana Allah zai ban littafi ya sanya ni a matsayin annabi. Wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu, Allah ya sanya ni dan albarka duk inda nake. Wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Allah ya mun wasiya na riƙe sallah da ba da zakka da kyau matuƙar ina raye. Wa barran bi walidati, na zan mai tsananin biyayya wa mahaifiyata. Wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya, Allah bai sa ni kangararre maras rabo ba. Wassalamu alayya, amincin Allah ya tabbata gare ni, amincin Allah ya tabbata gare ni yawma wulidtu, tun ran da aka haife ni, wa yawma amutu, da ran da zan mutu, wa yawma ub'asu hayya, da ran da za a tada ni a filin alkiyama. Yace duk amincin Allah ne ya tabbata gare ni. Allah sai ya ce zalika Isa ibn Maryam. To kun ji Isa dan Maryama. Amin. Allah ya ce to na daga cikin ni'imomi da muka ni'imtar da su gare ka, tukallimun nasa fil mahdi wa kahala, kana magana da mutane tun kana zanin goyo da kuma lokacin da ka manyanta. Malamai suka ce alkahal shine wadda ya haura shekara 35 zuwa sama, ko daga shekara 30 zuwa 40. Maganar kuma ba bambanci, irin wadda ya yi a zanin goyon irin ta kuma yake yi bayan ya haura shekara 30 din. Akwai aya ko ba aya? Akwai aya. Domin maganganu irin na yaro jariri ko ɗan shekara 2 ko shekara 3 ai daban ne da wadda ya manyanta. Ko kai ne ka koma gida ka je ka samu ɗanka na bayani dalla-dalla shekaransa 2, ai zai baka mamaki. Tukallimun nasa fil mahdi wa kahala wa idh allamtuka alkitaba wal hikma. Allah ya ce kuma ka tuna na sanar da kai rubutu da hikima. Duk abin da ake bukatan a rubuta za ka rubuta shi. Na sanar da kai sirrin ilimi, fiqihu na ilimin muka, yadda za ka ajiye kowane al'amari a gurbinsa.
Allah ce ka tuna wannan ni'ima. Ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Wat Taurata wal Injil, na sanar da kai at-Taura, na sanar da kai Linjila. Wa iz takhluqu min at-tini, kuma kakan kera, kakan kwaba daga tabo, ka kera ka hay'ati tsairi, kamar hoton tsuntsu, mutum mutumi na tsuntsu, bi izni, da izini na, fatan fuku fiha, sai ka yi busa a cikin wannan abun da ka kera da lakan, fatakunu tsairan bi izini, sai ya zama tsuntsu da izini na. Idan ya samu tabo, zai cura tabo, sai ya yi tsuntsun tabo. Idan ya fitar mishi da kai da fuka-fuki da kafafu da tabo, idan ya hura tsuntsun, tsuntsun sai ya tashi. Amma ku ji abin da Allah ya ce, wa istakhluqu min at-tini, kakan kera da laka, ka hay'ati tsairi, sifan tsuntsu, sai ce bi izni, da izini na, fatan fuku fiha, sai ka yi busa a cikin wannan tsuntsun lakan, fatakunu tsairan bi izni, sai ya zama tsuntsu da izini na. Jama'a mun fahimta? Wadda sai an bashi izini, Allah ne? Ba Allah ba ne. Duk abin da Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya yi, ya yi su ne da izinin Allah. Wa tubri'ul akmaha wal abrasa bi izni, kana warkas da wadda aka haife shi a makance, shine al akmah, wal abras, da wadda yake da ciwon barsu, nan ma Allah ce bi izni, da izini na. Duk gaba Ubangiji sai ce da izini na. Duk gaba Ubangiji sai ce da izini na, saboda kar wani ya ɗauka wani abu sun kuyan bawa na Allah. Ba Allah ba ne, ba kuma ɗan Allah ba ne. Tsarki ya tabbata ga Allah. Wa iz tukhrijul mauta bi izni, kuma kakan fitar da matattu daga kabarinsu da izinina. Idan Annabi Isa alaihi salatu wasalam misali zai wuce ta anguwanku, sai ya samu ana kuka, me ya faru? Babanmu ne ya rasu. Sai ce mu je ku nuna mun inda kuka binne babanku. In kun je sai ta da shi ya ce ku tafi gida. A suratu Ali Imran, wa rasulan ila bani Isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum.
إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيها فتكون طيرا بإذن الله.
Bi iznillah.
وتبرئ الأكمه والأبرص وإذ تخرج الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
To duk wani abu da Annabi Isa ya sai ce da izinin Allah. Wa uhyil mauta bi iznillah, ina rayar da matattu da izinin Allah. Wa iz tukhrijul mauta bi izni wa iz kafaftu bani Isra'ila anka. Allah ya ce kuma ka tuna lokacin da na kare banu Isra'ila gabarin kawo maka farmaki. Mun karanta da ku a nan yadda suka shirya attacking na Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Yana zaune da hawariyawansa, zababbun amintattunsa daga cikin sahabbansa, sai suka zo suka yi attacking gida ɗin da su kashe shi. Dama su haka ne, in sun zo da policy ko kabi ko a bakin ranka. Allah kaɗai ya san iya annabawan da suka kashe akan haka. Aw kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun.
بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
Allah ya ce musu yanzu ku haka za ku rayu. Aw kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum, duk lokacin da wani manzo ya zo da wani abun da ranku baya so, baya so, in dai abun bai muku ba, fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun, waɗansu ku kareta, waɗansu ku karkashe su.
In dai ka zo da wani abu ya saba ma abun da duniyar kafirai yake so, to ɗayan biyu ne kawai: ko ka zo ka bi tsarinsu, ko a kau da kai. Kau da kai ɗin matakai ne. Wannan matakin idan an bi, in bai yiwu ba a je wancan. Innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqqin.
بآيات الله إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم.
Innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi, Allah ya ce waɗanda suke kafirce ma ayoyin Allah, wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqqin, suke kashe annabawan Allah babu gaira babu dalili, wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi, suke kashe waɗanda suke umurni da adalci daga cikin mutane. Ba annabi, ba mai da'awa, duk wanda ya zo da abin da ba su so, to a bakin ransa. Sun kashe annabawan Allah da yawa haka. Sun kashe masu kira zuwa ga Allah da yawa akan haka. Wa idh kafaftu bani Isra'ila ank, Allah ya ce kuma ka tuna na baka kariya daga Banu Isra'il lokacin da suka kawo maka farmaki, iz ji'tahum bil bayyina, lokacin da ka zo musu da hujjoji bayyanannu. Fakala alladhina kafaru minhum, sai waɗanda suka kafirce daga cikin su suka ce, in haza illa sihirun mubin, wannan abin da ka zo da shi din ba komai ba ne face sihiri ne mabayyani. Duk abin da Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya zo da shi, suka ce sihiri ne, ba su yadda da shi ba, ba su yadda da shi ba, ba su yadda da shi. To amma sun yaƙi Annabi Isa alaihi salatu wasalam da abin da ya zo da shi na gaskiya ne, saboda ya saba ma abin da ransu yake so. Shine ma'anan ayar da mu karanta. Aw kullama ja'akum rasulun bima la tahawa anfusukum istakbartum. Duk lokacin da wani manzo ya zo muku da abin da bai yi muku ba, bai muku daɗi ba, bai dace da abin da son zuciyanku yake so ba, sai ku yi girman kai. Allah ya ce ma Annabi Isa alaihi salatu wasalam, ka tuna wannan ni'ima, mun kare ka daga farmakinsu. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum bar rafa'ahu Allahu ilaihi. Allah ya ɗauki Annabi Isa alaihi salatu wasalam zuwa gare shi. To sai Allah ya ce,
وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون. إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين.
Allah ya ce wa iz auhaitu ila alhawariyin. Allah ya ce ka tuna lokacin da muka yi wahayi na ilhama wa hawariyawa. Da yawa cikin malamin tafsirin Alkur'ani suka ce wannan wahayi da Allah ya ambata wahayi ne na ilhama, kamar yadda ce wa auha rabbuka ilan nahali, Ubangiji ya yi wahayi wa kudar zuma. Ma'ana Allah ya kintsa makudan zuma yadda za ta tsotsi furanni ta yi saƙa ta ba da zuma. Wa auhaina ila ummi Musa an ardi'ihi. Allah ya ce mun yi wahayi wa maman Annabi Isa yadda za ta shayar da ɗanta, domin a lokacin ana yanka 'ya'yan Banu Isra'il. In kuma ta ji tsoro, Allah ya ce ta je ta sa shi a ruwa. To wannan ilhama ne, ba wahayi ne aka mata irin wadda ake ma annabawa da manzanni ba. Saboda haka suka ce wannan shine irin wahayin da Allah ya ma hawariyawa. Wa iz auhaitu ila alhawariyin. Hawariyawa su ne zababbun amintattun almajiran Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Annabi ya ce li kulli nabiyyin hawariyun, Duk wani annabi yana da hawarinsa, zaɓaɓɓensa, amintaccensa, wadda suke tare da shi. Wa hawariya a Zubair bin Awwam. Annabi ya ce hawari na Zubair bin Awwam. To lokacin da muka yi wahayi wa hawariyawa an aminu bi, cewa ku yi imani da ni, an aminu bi, ku yi imani da ni, wa bi rasuli, ku yi imani da manzona, shine Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Waɗansu malamin tafsiri suka ce wa idh awhaytu ila alhawariyin, lokacin da muka yi wahayi ma hawariyawa, wahayi ne asalin wahayin da Allah ke ma manzanni, amma wahayi ne da Allah ya ma Annabi Isa, shi kuma ya sanar da hawariyawa. Me ya sanar da su? An aminu bi, ku yi imani da ni, wa bi rasuli, ku yi imani da manzona Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Kalu suka ce amanna, mun yi imani, washhad, ka zam shaida, bi annana muslimun, cewa mun miƙa wuya, mun sallama wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a mun fahimta? Idh qala al-hawariyun, Allah ya ce ka tuna lokacin da hawariyawa suka ce ya Isa ibn Maryam, ya Isa ɗan Maryama. Jama'a muna fahimta? Yanzu mun san ɗaya daga cikin hikimomin ambatonsa da Isa ɗan Maryama. An kira shi da sunan mahaifiyarsa saboda Allah ya samar da Annabi Isa alaihi salatu wassalam daga uwa ba uba. An samar da Annabi Adam alaihi salatu wassalam ba uwa ba uba. Aka samar da Nana Hawwa'u daga Annabi Adam amma ba kuma uwa. Mu kuma da uwa da uba. Me Allah bai iya ba? Babu. Amin. Ya Isa ibn Maryam, suka ce ya Isa ɗan Maryam, hal yastati'u rabbuka, shin zai yiwu kuwa Ubangijinka an yunazzila alaina ma'idatan minas sama, ya saukar mana da shiryayyen abinci a akwashinsa daga sama? Tirkashi. Ai suna mishi wannan tambayan. Qalu taqullah, ya ce musu ku ji tsoron Allah, in kuntum mu'minin, in dai ku mu'mine ne. Ku daina, ku daina. Allah ba a mishi tambaya na ƙurel. Allah ba a tambayan mu'ujiza ku ce shi kuke so ya kawo, domin ƙa'ida kuma in ya kawo kuka bijire to an shiga matsala. Suna mishi wannan tambayan, hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina ma'idatan minas sama, shin zai yiwu Ubangijinka ya sauko mana da ma'ida na abinci daga sama? Qalat taqullaha, sai ce musu ku ji tsoron Allah in kuntum mu'minin, in ku mu'mine ne. Ba ka mutanen Annabi Salihu suka yi ba? Suka ce sura kuma suke so, ga dutse, ga dutse, ya roki Allah dutse ya fashe, raƙuma ta fito, in ta fito da su yi imani. Kawai a bar wani maganan da'awa, da'awa ta ƙare, a zo kawai a yi yanke. Ga dutse ka fito mana da raƙuma rayayya, in ka yi haka magana ya ƙare. Annabi Salihu alaihi salatu wasalam ya roƙi Allah, Allah ya amsa, dutse ya fashe, raƙuma ta fito. Waɗansu malamin tafsiri suka ce har ma da yatta, ba an musu gyara ba kenan. Ƙarshe suka kashe raƙumar. Allah ya ce to tunda kun kashe ta na ba ku kwana 3. Eh, mun ba ku kwana 3. Ƙuraishawa sun taɓa zuwa suka samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da irin wannan roƙon. Qalat Quraish lin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qurayshawa suka zo suka samu Annabi suka ce mishi, ya Muhammad, ud'u lana rabbaka yaj'al lana safa zahaban. Ka roki Allah ya rikidar da dutsen Safa ta zama zinari. Fa in asbaha safa zahaban ittaba'naka. In Safa ta zama zinari da mu bi ka. Duk wani maganan da'awa a jalayi. Ga dutsen Safa ya zama zinari, in ya zama zinari duk da mu shiga musulunci. Fada'a rabba, Annabi sai ya daga hannu sai roƙi Ubangiji. Allah, ga abin da mutane na suka ce, idan dutsen Safa ya zama zinare da su yi imani.
Yana addu'a sai ga mala'ika Jibril. Faƙali ya ce mishi, inna rabbaka yuqri'uka salam. Allah ya ce ni isar da gaisuwa da sallama gare ka. Wa yaqulu, ya ce a gaya maka, in shi ita asbaha safa lakum zahaban. In kana so za a rikidar musu da Safa yanzu ya zama zinari. Faman kafara minhum, amma sharadi, duk wadda kuma ya koma kafirci bayan Safa ya zama zinare, azabtuhu azaban la u'adhibuhu ahadan min al'alamin. Zan mishi azabar da duk duniya ba dan ma wani irin ta. Wa in shi'ita, in kuma kana so, fatahtu lahum baba taubati war rahama, na bar musu ƙofar tuba a buɗe kawai. Malam, yana daga cikin rahamar da Allah ya mana, malam, kaga ƙofar tuba na arma, mutum ya gama duka ya zo ya wuce. Faƙada alaihi salatu wasalam, bal baba taubati war rahama. Ya ce Allah a bar dutsen, a bar kofan tuba da rahama a buɗe. Su kansu waɗanda suka yi wannan roƙon a cikinsu akwai dewa wadda suka zo suka musulunta suka wuce. Ƙofar a buɗe take. Duk rigimar nan da ake da sauransu, daga nan zuwa ƙarfe 9 za ka iya clearance komai tsakaninka da Allah. Wallahi malam, amma in ka bari sai gobe, baka san cikin dare me zai faru ba, baka san me zai faru ba, baka san me zai faru ba. Ya ce to a bar ƙofar tuba. To sai ya ce musu, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, in kuntum mu'minina, in dai ku mu'minai ne. Wannan tambayan ku ajiye ta. Kalu, suka ce mishi, nuridu an na'kula minha. Kaga sun nace kenan, muna so ne in an sauko da wannan abinci daga sama mu ci abinci daga sama, wa tatma'inna qulubuna, zuciyarmu ta samu natsuwa, wa na'lama an qad sadaqtana, mu ƙara samun yaƙini duk abin da ka zo mana da shi gaskiya ne, wa nakuna alaiha mina shahidin, mu ma sai mu zama cikin shaidu, ko zurriya da jikoki da tattaba kunne, mu shaidu ne akan manzancin. Suka ce a yi mana haka, ba mun karyata ka ba ne, a'a, muna so mu ƙara samun yaƙini. Ba Annabi Ibrahim ya taɓa wannan tambayar ma Allah ba? Wa idh qala Ibrahim rabbi arini kaifa tuhyil mauta.
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي.
Annabi Ibrahim ya ce ma Allah, arini kaifa tuhyil mauta, Allah ni ka nuna mun yadda kake rayar da matattu. Kada sai Allah ya ce mishi, awalam tu'min, kai kan ba ka yi imani ba? Kala bala, ya ce na yi imani, walakin li yatma inna qalbi, na ga mutum, na ga ana tada abu da rai bayan ya mutu keke da keke. Allah in ƙara samun kwanciyar hankali, in ƙara samun natsuwa. Allah ya ce mishi, to nemo tsuntsaye.
قال فخذ
Arama.
إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا.
Wa alam anna Allah azizun Hakim.
إن الله عزيز حكيم.
To Allah sai ya umarce shi ne mai tsuntsaye, ya yanka su, ya kacancana su, ya dora su akan duwatsu. Allah ya ce to kira su, kaga yadda za su haɗu. Sai suka haɗi, ya ce cap ɗari na. Akwai wani mutum ma a can cikin Suratul Baqara, shi ma wata alƙarya ya wuce, ya ce oh, yanzu ba wannan alƙaryan irin aran ma babu
أو كالذي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها.
To.
فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟
Na.
قال لبثت يوما أو بعد يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما.
Allahu akbar.
فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Allah ya ce au kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Da yawa cikin malamin tafsiri suka ce Uzairu kenan. Ya zo zai wuce wata alƙarya, irin kamar alƙaryan ta mutu ba kowa, ga dai alaman gidaje, ciyayu sun tsiro, ba kowa, wannan gidan nan ya rushe, can ya rushe, ga alamar mutane sun zauna amma ba kowa sai kukan tsuntsaye. Sai zo zai wuce ta wannan garin, da ya kalli garin kada sai ce anna yuhyi hadhihi Allah. Ya ce oh, yanzu ba garin nan in Allah na so a dawo ana hada hada, ana shiga, ana cin kasuwa, ana fita, mutane a cikin, Allah ba zai iya yi. Allah sai ce to bari in nuna maka. Fa amatahu Allahu mi'ata amin. Allah sai ya karɓi ransa ya dora mishi wani bacci na shekara 100. Lokacin da abin ya fara, sai ya fara jin jikinsa ya fara mutuwa, sai ya collapse, sai ya je ya samu dan wani gu, sai ya dan jingina, sai ya kama ya tafi kawai. Sai da ya shekara 100 sun ma ba'asahu, Allah sai ya tada shi. Qala kam labist, aka ce mishi shekara na adadin wani lokaci ka ɗauka a nan? Qala labistu yawman aw ba'da yawmin. Ya ce to ini dai ko dai rabin ini. Kala Allah ya ce mishi bal labista mi'ata amin, shekara 100 kai a nan. Kai ne kake ganin shekara 100 za a yi ta bugawa, ba wani bugawa. Fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Allah ce ka duba abincinka da abin shanka, ko husa ko tsami bai yi ba a shekara 100, lam yatasanna. Wanzur ila himarika, Allah ce to kalli inda jakinka ka daure shi. Wali naj'alaka ayatan linnas. Allah ce kai ma da mu sanya ka zama aya wa mutane. Ka tsaya ka kalli inda jakinka yake. Jaki ya mutu, ya rube, ya rididdige, kasusuwa sun shiga ƙasa. Allah ce kawai kalli inda jakin ya mutu. Kaifa nunshizuha, Allah ce ga yadda za mu farfado da jakin. Thumma naksuha lahama, da yadda za mu tsirar da nama. Yana kallo kawai sai ga wajen yana kamar motsi haka, sai ga kasusuwa suna tsatsafowa, sai ga kasusuwan wannan na liƙewa a jikin wannan, wannan na gocewa, sai ya ga nama na tsatsagowa. Ya kawai can sai ya ga jaki ya yi irin kaɗa kansa, ya hura hancinsa. Falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Qalu, suka ce nuridu an na'kula minha wa tatma'inna qulubuna wa na'lama an qad sadaqtana wa nakuna alaiha min ash-shahidin. Kuma mu zam daga cikin waɗanda za su ba da shaida akan wannan aya da ka saukar mana, da Allah ya saukar mana ta hanyar roƙonka da muka yi. To sai mu kwana a nan, sai wani satin Allah ya yarda sai mu karasa sura. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.